Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Kallon jikinta ta yi ta ga zawon da ta yi ne ke warin. Sai a lokacin shi ma ya bi ta da kallo, ya gane ma idanunsa zawon da ke jikinta har ya kwarara ƙasa. Cikin ƙwarin gwiwa Malam Aminu ya isa gidan su Shema'u, jikinsa na bashi ita ce kawai wadda za ta zame masa katanga mai tsani mai ita ce kawai za ta zame masa katanga mai tsanin da zai isa ga Bilkisu har ya same ta matsayin mata abar alfahari a gare sa. Ba da jimawa ba sai ga ta ta fito, fuska ɗauke da mamakin jin yaro ya ce ta zo, in ji Malam Aminu. Bayan sun gaisa ya fara koro mata bayanin abin da ke tafe da shi gare ta. Ba ƙaramin girgiza ta yi ba jin cewa son Bilkisu yake. Ai ba Bilkisu ba, ko ita ba ta son sa, balle Bilkisun da ya maida jakar gidansu. Dukan safe daban na rana daban. Amma sai ta basar ta ce, ba komai malam, amma fa Bilkisu na da wanda take so, wanda kai ma ka san shi. Ta kau da kai kada ya ga dariyar da ke neman kubce mata. Ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi, ba shakka na fahimci mugun sojan nan na son ta, amma kuma hakan bai sa na ji ɗar a kan zuciyata ba. Don haka ki taimaka ki zame min tsani na isar da soyayyata gare ta. Shema'u, don Allah. Ajiyar zuciya ta sake ita ma, domin so yake ya tasa ta cikin tashin hankali ga alama. Ta ya zai tunkare ta da maganar ta shige masa gaba kan lamarin soyayyarsa bayan Nasir ya ce ita ce mai kula masa da duk motsin Bilkisu? To me zai faru idan ya sami labarin ita ce ta haɗa Bilkisu da wani? Kai, ba zai yiwu ba gaskiya. Ba ta san a fili ta yi furucin ba sai da Malam Aminu ya ce, na ɗauka tarenku ta gaskiya da gaskiya ce ai ke da Bilkisu, domin masoyin gaskiya bai barin masoyinsa ya kai kansa ga halaka. Ina nufin bai kamata ki bar ƙawarki na makauniyar soyayya ba. Ki yi duba ga yadda ya yi min shegen duka har na suma saboda na ɓata masa rai kawai, to ba ki gudun ita ma wata rana ta ɓata masa rai ya kwatanta mata yadda ya yi min? Kin san fa soja dukan mace suke. Gaba ɗaya sai ya jefa ta a cikin tunani, domin maganarsa gaskiya ce. An ce sojoji dukan matansu suke. To amma ai Nasir ya yi fice ko a sojojin yanda yake son Bilkisu sosai, sai dai yanda yake son Bilkisu shaida ne akan bai iya takura mata balle ya duke ta. Amma dai za ta taya ƙawarta addu'a Allah ya ba ta mafi alkhairi a tsakaninsu. Haka suka yi sallama ba tare da ya samu amsa ko alamar ya samu karɓuwa ga Shema'un ba. Sai dai duk da hakan bai ji alamar karaya daga zuciyarsa ba kan lamarin soyayyarsa da Bilkisun ba. Hakan ya koma gida yana tunanin sabuwar mafitar da zai samu cikin sauƙi ya bi ta ya samu soyayyar Bilkisu. Daji ne wanda babu alamar akwai mutum a cikinsa. Baki ɗaya wasu manyan bishiyu ne gajeru masu duhuwar gaske a cikinsa. Ko tsuntsu guda ba ka ganin gilmawarsa balle kukansa. Yawan bishiyoyin tare da girman ganyayyakinsu ya sa duhu samun matsuguni a cikin dajin. Akwai wata gabjejiyar bishiya guda ɗaya wacce duk ta fi girma da cunkushewa a cikin bishiyoyin dajin. Jikinta akwai zanen ƙahuna da zanen tukunya. An yi mata ado da wasu ƙyallaye koraye da jajaye. Wata ƙaramar tukunya ajiye daidai bakin wakeken kogon da ke jikin bishiyar. Dajin baki ɗaya tsit yake, ba ka ganin ko jin motsin komai. Tamkar tsohuwar ba ka ganin dajin baki ɗaya tsit yake, ba ka jin motsin komai, ba ka ganin kowa, kamar tsohuwar sahara.
Wannan shi ne dajin sarkin baƙaƙen aljanu masu taƙama da ƙarfin tsafi da sihiri, mahaifi ga aljana Ruƙayyatul Zayyanul Marash bin Zainul, wadda ke matuƙar ƙaunar Nasir. Cikin wani mayunwaci ta bayyana dajin, daidai bakin bishiyar nan jikinta sai zubar jini yake yi, tana nishi sama-sama tamkar ruhinta zai bar jikinta. Wata uwar tsawa da walƙiya ta bayyana mai tartsatsi jar wuta, wasu guntayen tsoffi suka fito daga cikin kogon suka ɗauke ta suka koma inda suka fito. Yana zaune gaban kayan surkullensa, idanunsa sun yi jajir, fuskarsa babu alamar rangwame ko sassauci. Ya dage iya ƙarfinsa ya fasa uban ihu wanda ya sa baki ɗaya ɗakin ya fara girgiza, abubuwa na tarwatsewa, ko'ina yana amsa kuwwar ihunsa. Cike da alwashi ya fara magana, "Na rantse da abin bauta, sai na ruguza masarautar sarkin fararen aljanu, sai na gwada masa ƙarfi da irin ƙarfin tasirin tsafina. Ko shakka babu tunda ya taɓa gudan jinina sai na kassara rayuwarsa tare da sauran mabiya bayansa." Cikin fusata ya ɗora hannunsa a kan Ruƙayyatul Zayyanul Marash bin Zainul. Nan take raunukan jikinta suka ɓace, ta yi zumbur ta miƙe tsaye ta juya baya ta fara magana cikin zallar ɓacin rai da fusata mai cike da niyyar ɗaukar fansa. "Ya kai Abbana, ka sani daga yau na zubar da duk wani bore da na yi maka a baya, na daina bijirewa duk wani umarninka, amma fa bisa sharaɗin za ka ba Nasir kariya tare da ahalinsa kamar yadda na kasance ina ba sa. A cikin binciken da na yi na gano sarkin fararen aljanu Abdul bin Uwais ya Malam na bibiyar rayuwar Nasir da wata yarinya da Nasir ke son aura. Don haka ina son ka ba su kariya, ni kuma ka ƙara min ƙarfi wanda zan tari Abdul bin Uwais da yaƙi, wanda ni ce nake son ya zama bawa gare ni tamkar yadda nake baiwa ga Nasir." Tana gama magana ya kwashe da dariya mai amo kafin ya turɓune fuska ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani ke ce tun farko kika yi kuskure na barin gadonki don kawai kina son wani bil'adama wanda bai ma san da wanzuwarki a doron duniyar ba. Na yarda da sharaɗinki, amma idan ke ma za ki yarda da nawa sharaɗin to haƙiƙa zan taimaka don kare lafiyar Nasir. Shin za ki aminta da sharaɗin?" "Ka faɗi sharaɗin ya kai Abbana, ina jin ka." Cikin dakewa ya ce, "Za ki fita daga addininsa kuma za ki auri Murazzam matsayin mijinki." Sai da ta zubar da hawaye sannan ta ce, "Ya kai Abbana, ka sani tun ranar da Nasir ya kamu da soyayyar Bilkisu, tun ranar na yi bankwana da soyayyarsa ta aure daga zuciyata, amma ko shakka babu zan ci gaba da kare ahalinsa daga kowace barazana, don haka na aminta da auren Murazzam." Ta bi wani lungu ta shige wani ɗaki. Tun da ya dawo daga aiki bai ga magen ba, sai ya samu kansa da neman ta amma kamar wasa ya gaza ganinta, don haka ya fito waje yana duba ta amma babu ita ba labarinta. Don haka ya koma ya fara shirin tafiya gida domin yana son ganin Ibnarsa ne don tsara hidimar saukarta jibin nan. Ya fito bakin gate kenan ya hango magen ta duro daga wata katanga. Samun kansa ya yi da kashe motar ya fice kai tsaye ya kamo ta ya saka a motar ya ɗauki hanya. "Baki ɗaya lamarinki Huraira ya kai ni ƙarshe, don haka na samo miki islamiyyar da za ki dinga zuwa ta safe da rana har ma da ta dare, ko kin samu sauƙin lamarinki," cewar Malam Ahmad kenan. Wannan karon Huraira bata Musa ba sai ma jinjina kanta da ta yi kawai. To abin ya ishe ta, ita ma da gaske take son aljanun su daina bata wahalar banza. Tun da ya yi arba da 'yar sarkin baƙaƙen aljanu Tun da ya arba da 'yar sarkin baƙaƙen aljanu ya sake afkawa cikin wani yanayi na tashin hankali, domin ya fi kowa saninta ba ta da imani, haka ubanta shaiɗani ne taƙadiri ne, da ƙyar.
A shekarun baya aka samu nasara kansa, ya yi hijira zuwa dajin da babu wanda ya san inda yake. Tabbas bayyanarsa tashin hankali ne ga fararen aljanu. Ya zama wajibi ya sace Bilkisu kawai ya kai ta masarautarsa, ya gana mata azaba, ƙarshe ya kashe ta ya huta da takaicin ɓacin ran da ta sa shi na tsawon lokaci. Kai tsaye Islamiyyar ya wuce gun Malam Sirajo. Bayan sun gaisa ya tambayi abin da ake buƙatar kowane ɗalibi ya kawo mai sauka. Nan take ya ba da duk abin da aka buƙata ya bar makarantar. Kai tsaye ƙaninsa ya ɗauka suka wuce kasuwa. Babban rago ya siyo tare da kaji masu yawa. Ya ba ƙaninsa ya ce ya kai gidan su Bilkisu. Gun kayan cefane da su lambu ya koma ya yi siyayya mai yawan gaske. Ya nufi shagon baban su Bilkisu ya ba shi tare da kuɗi. Ya nufi inda ya ba da kayan Bilkisu ɗinki ya amsa ya wuce gida. Kasancewar Inna Huraira ba ta da lafiya kwance take sosai, ya sa baban su Bilkisu kiran 'yan uwansa da nata, ya ce su yi aikin da ake yi tunda Huraira na kwance. Gida ya kacame da iyaye da abokan arziki, ana ta gyaran kayan miya da sauransu, sai ga rago da kayan lambu. Aka ce daga saurayin Bilkisu, sai iyaye suka saka guɗa, suna ta godiya da sa albarka. Bilkisu na zaune ana kwance mata kai, ana zana mata ƙunshi. Nasir ya shigo da sallamarsa ya gaishe da matan gidan, ya shige ɗakin Bilkisun don bai iya shiga ɗakin babansu. Gaba ɗaya kunya ta kama ta, ta rasa yadda za ta yi sai sunna kai take tana murmushi. Yana shiga ɗakin ya saki murmushi yanda ya ga gimbiyar tasa sai ya ji cewar ya fi kowa dacen mata kaf zamanin nan. Dama kayanta ya kawo mata sai ya ce ta shirya zai turo ƙanwarsa ta raka ta a yi mata kitso da ƙunshi. Don haka ya fiddo kuɗin ƙunshin da kitson ya ajiye saman kayan ya yi mata 'yar wasiƙa ya fice yana murmushi mai ƙayatarwa. Tana ta tunanin yadda za ta yi sai ga shi ya fito ya ajiye mata takardar. Ya fice yana tunanin yau ina innarsu take. Ya ga ana ta abu cikin tsari da lumana ba tare da watsa gayyar ba. In kuwa haka ne to bari yau ya yi amfani da damar ya tura ƙannensa gunta, shi ke nan ya wuce gun. Malam Aminu ɗan Bahago ma ba a bar shi a baya ba, ya siyo kaji masu yawa ya kai gidansu, ya sa a soya masa domin kai ma Bilkisu gobe idan Allah ya kai mu zai ba ta a gun saukar. Gaba ɗaya sun nutsu suna jiran abin da zai ce musu. Ya dubi Badi'atul Azzam ya ce, "Ina son gobe duk yanda za ki yi, ki yi ki tabbatar kin shiga jikin Bilkisu, kin tabbatar da kin aikata abin da zai sa a tsane ta, a aibata ta cikin taron nan. Ni kuma zan shiga jikin mahaifinta na sa shi ya wulaƙanta ta a wajen." Ya nuna wani baƙin aljani ya ce, "Sadiku, kai kuma ka shiga jikin malaminsu ka tabbatar ka nemo laifi mai girma ka ɗora mata wanda mutane za su ƙara tur da ita." Ya dubi su Shamwilu ya ce, "Ku ne za ku shiga cikin jikin yaran gun. Idan Badi'atul Azzam ta shiga jikinta ku nuna cewar ita ɗin mayya ce." Cikin murmushin mugunta ya nuna Rayyanatu ya ce, "Ke ce za ki siffar innarta Huraira, ki je gun ki bayyana yadda take wahalar da ke duk daren duniya." Ranar sauka, filin makarantar ya cika maƙil da mutane, yara da manya, kowa ka gani fuskarsa washe, yana cikin murna da farin ciki. An ƙawata wajen da abubuwan burgewa, ɗalibai na ta karatu kafin cikar lokacin da za a fara gabatar da saukar. Bilkisu na ta sauri ta gama shiryawa kenan, ta yi nufin ɗaura alwala ta yi sallah don nuna godiyarta ga Allah da zuwan wannan rana mai mahimmanci a gare ta. Kawai ta ga jinin al'ada ya zo mata. Don haka ta ajiye butar ta kimtsa ta nufi makarantar, farin ciki kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha take jin ta yau. Duk abin da ke faruwa a gaban Bariratul Azzam aka yi sa, don haka ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya mai ban tsoro ta tunkari Bilkisun da niyyar shiga jikinta. Sai dai abin mamaki tana zuwa gab da ita ta ga aljana Ruƙayyatul Zayyanul Murrash Ta bangaje ta sai da ta bugu da bango ta faɗi gefe tana jin wani zafi na tasowa a inda hannun aljanar ya taɓa ta. Cikin fusata ta dubi inda aljanar da ta yi mata hakan take, amma ganin ko wace ce tsaye cikin mugun yanayi ya sa ta shiga cikin firgici mai tattare da tsoro. Ko da wasa ta san ba za ta iya karawa da Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ba, domin ba ƙaramar hatsabibiya ba ce ba. Cikin sauri ta yi nufin ficewa daga gun, sai dai hakan ya kasa samuwa saboda wata sanda ta nuna ta da ita, wanda take a gun ta ji baki ɗaya ba ta iya motsawa. Wata mahaukaciyar dariya Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ta saki, kafin ta ɓace ita da Bariratul Azzam ɗin baki ɗaya. Duk abin da ake ba wanda Bilkisu ta gani balle ta sani, domin aikinta kawai take na shirin zuwa gun saukarta. Cikin daji suka bayyana, da ganin Bariratul Azzam ta fara galabaita, don haka Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ta dube ta fuska a ɗaure ta ce, "Gaya min shirinku a kan Bilkisu da masoyinta yau." Sanin ko wace ce take hannunta ya sa ta bayyana mata duk wani tsarinsu a kan Bilkisu na yau. Dariya ta kece da ita mai firgitarwa ta ce, "Na rantse da Allah ƙarya yake shugabanku, son Bilkisu yake, domin da bai son ta da tuni ya gama rufe babin rayuwarta a doron duniya. Ina son ki koma ki gaya masa ni Ruƙayyatul Zayyanul Marrash na ce a gaya masa na haramta soyayyarsa da bil'adama, wato Bilkisu, domin ita ɗin masoyiya ce ga ubangidana Nasir, wanda ni ce mai alhakin kula da lafiyarsa da ta iyalinsa har ƙarshen rayuwarsu." Baki ɗaya sai Bariratul Azzam ta samu kanta da shiga cikin mamaki, domin ya malam ya tsani Bilkisu mafi munin tsana, ko ta ya zai so wadda ya tsana a rayuwarsa? "Haƙiƙa da ba daga bakin ki na ji wannan batu ba da na ƙaryata shi, amma ki min alfarmar tafiya zuwa gunsa na gaya mishi saƙonki." Dariya ta sake fashewa da ita kafin ta nuna ta da sandar ta ta ɓace, dariyarta na amsa kowa a cikin dajin. Kome yana tafiya yadda aka tsara, yara na ta karatun Alƙur'ani mai girma, sai ga su Bilkisu sun shigo cikin shigar dogayen riguna da manyan hijabai. Daga gefe guda kuma ya malam ne tsaye daga can gefe, banda Bilkisun babu abin da yake kallo. Sai ya samu kansa da tunano ranar haɗuwarsu ta farko da ita. A hankali ya fara tunano wasu abubuwa da suka faru a baya. Murmushi ya subuce masa sanda yake tunano yadda take tsorata idan ta ga abin tsoro. Ga tsoron masifa amma sai nacin ganin ƙwaf. Duk sanda ta ji motsi sai ta ga me ke motsin, amma kuma hanji a birkice. Wasu kyawawan mutane suka shigo wajen, sai ƙamshin turaren miski suke, suna gaisawa da malamai tare da sauran ɗalibai har suka je suka zauna. Dakarun da ya malam ya turo sai suka samu kansu da firgita ganin waɗannan mutane wanda kallo guda suka yi musu suka gane hadiman masarautar su Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ne. Take suka fara neman hanyar guduwa domin sun fi kowa sanin artabinsu na ƙarshe da su, sai dai kuma suna mamakin yadda aka yi suka zo gun bayan babu sauran jiƙaƙƙiyar adawa tsakaninsu. Bilkisu na zaune inda aka ba su wajen zama ta fara jin tsikar jikinta na tashi, kanta na neman ciwo, sanda kanta ƙasa ta yi tana kiran sunan Allah. Ya malam duk abin da ake ya kula ya lola tunanin yadda suka yi ta karo da Bilkisun. Sai ya samu kansa da barin wajen ya koma fadarsa ya zauna yana jin alamar tausayinta cikin ƙasan zuciyarsa. Bariratul Azzam na gefen Bilkisu tana huro mata iska mai sanyi daga bakinta, wanda ita ce ke sa Bilkisun a mawuyacin hali. Aka kira sunan Bilkisu gaban taron ta je ta yi karatu. Kamar yadda suka tsara tun farko, ita ce za ta fara karatun Alƙur'ani na Suratul Maryam. Sai dai ana ta kiran sunanta amma Bilkisu ta gaza miƙewa daga inda take, sai kyarma take ta sanyi. Daidai lokacin Mejo Nasir ya shigo gun, ya ji ana ambatar sunan masoyiyarsa, kuma ya san tana gun, to me ya hana ta fitowa? Baza idanuwa ya dinga yi ko zai hango ta cikin masu saukar, amma bai ganta ba. Shema'u Yahaya ce ta taɓa ta, "Ke Bilkisu, lafiya? Ana ta kiran ki fa, kina ji kin ƙi motsawa, kin sadda kanki ƙasa kina ta kyarma, duk ɗokin nan a nan ya tsaya?" Kuka Bilkisu ta fashe da shi ta ce, "Shema'u, ban da lafiya, ga sanyi ina ji baki ji ba."
Tana magana haƙoranta na karkarwa. Sai lokacin ya hango ta, bai jira komai ba ya nufi gun, duk da akwai 'yan Hisba da suke hana zuwa gun, amma ko kallonsa ba su yi ba. Haka ya ratsa maza da mata ya isa inda take. "Ibna, lafiyarki kuwa?" Cikin sauri ta ɗago kanta don gaskata kunnuwanta. Ai kuwa shi ne, sai hawayenta suka ƙara ƙarfi don zuwa yanzu ji take kamar 'yan hanjinta za su tsinke don azabar sanyi. Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ce ta bayyana da siffa ɗaya daga cikin malaman mata. Ta ce, "Bilkisu Ahmad, zo mu je ki sha magani, na kula ba ki da lafiya ko?" Mejo Nasir ya ce, "Ƙwarai kam, ga shi sai neman ta ake." Kama Bilkisun ta yi tana cewa, "Yanzu za ta samu sauƙin jikinta, tana shan magani ai." Sai jin sanarwar Bilkisu uzuri ya hana ta bayyana, amma Shema'u Yahaya za ta wakilce ta. Suna shiga ofis ɗin malamai, Ruƙayyatul Zayyanul Marrash ta shafa fuskar Bilkisu. Take bacci ya kwashe ta, ta yi murmushi, ta yi girgiza, sai ga ta ta dawo sak Bilkisu. Wasu matan aljanu suka bayyana suka ɓace tare da Bilkisu. Duk ya bi ya dami yanayin da ya ga Bilkisun ciki, don haka ya rasa farin cikinsa baki ɗaya. Amma jin sautin karatunta na tashi ya sa shi ɗagowa cikin farin ciki ya kalli inda yake jiyo karatun nata. Gabaki ɗaya gun sai ya yi tsit ana sauraron yadda Bilkisu ke kwararo karatun gwanin ban sha'awa. Tana ba kowane harafi haƙƙinsa, sai da ta kai sumuni sannan ta dakata baki ɗaya aka ɗauki kabbara, yara da manya. Zuwa lokacin duk wani ɗan aiken ya malam ya kama gabansa, domin sun fahimci lamarin baki ɗaya ya sauya ba kamar yadda suka yi tsammani ba. Cikin girmamawa da kwanciyar hankali aka gabatar da Bilkisu matsayin ɗaliba mafi ƙwazo da bin dokokin makaranta. Aka ba ta kyaututtukan littattafai da sauran abubuwa. Kuka mai sauti ya kubce wa mahaifin Bilkisu domin ya ji daɗi yau shi ne wanda ake girmamawa saboda ilimin Bilkisu. Yau sai girmama shi ake, sai ba shi daraja ake. Ina ma a ce Huraira na gun nan, tabbas da ta yi hankali ta daina abin da take yi idan ta ga baiwar da Allah ya yi wa Bilkisu. Malam Aminu cike da farin ciki ya nufi inda Bilkisu take tsaye ana ta ɗaukar hotuna, ya miƙa mata wata kyakkyawar jaka ya ce, "Ga kyautata gare ki a wannan rana mai daraja. Ina son ga kyautata gare ki a wannan rana mai daraja gare ki. Ina son wannan ranar ta zamo ranar da za ki dasa ƙaunata a cikin kyakkyawar zuciyarki, Bilkisu, domin na jima ina fama da dakon ƙaunarki a zuciyana. Bari nai na gaya miki ne a wannan rana mai daraja a gare mu. Fatan za ki tausaya min ki amshi kyautar zuciyata ki haɗa da taki ki adana mana su waje guda." Murmushi ta yi wanda ya sake bayyana kyawunta sosai ta ce, "Na gode, Malam." Ta juya tana mai girgiza kanta domin ta lura da yadda Mejo ke kallon su ransa a ɓace. A gefe guda kuma sai Malam Aminu ya dage da rabon sitikar da ya yi ma Bilkisu mai ɗauke da sunanta da zanen Ƙur'ani, ta yi kyau sosai da sosai. Mutane na ta mamaki, ba ma kamar 'yan ajin su Bilkisun da suka san irin wainar da aka toya tsakaninsa da Bilkisun. Nasir kasa haƙuri ya yi sai da ya masa magana. Sai dai Malam Aminu biris ya yi da shi kamar bai ma san Allah ya yi ruwansu a gun ba. Ba don kar da ya ɓata mata ranar ba, da babu abin da zai hana ya ji dalilin shishshigin da malamin ya yi masa. Meye nasa na yi mata wata sitika? Ita kuma har da masa murmushi ta amshi kyautar da ya bata. Jin bai iya jurewa ya yi ma ƙannensa maganar su raba kayan Bilkisu ga mutane, shi ya wuce. Sosai Shema'u ta sha jinin jikinta domin yanda baki ɗaya ta ga Nasir ya yi ta san cewa komai zai iya faruwa a gun. Sai da ta ga ya bar wajen ta samu nutsuwarta sosai. Alhamdulillah, taro ya yi taro, mutane da dama sun halarta, inda Bilkisu ta fi kowane ɗalibi samun kyauta. Cike da farin ciki kowa ya bar gun taron ya tashi lafiya. Kowa ya buɗe baki sai ya ce, "Da ma ni ce Bilkisu Ahmad." Sun jima a gun amma bai san da zuwansu ba domin ya yi zurfi a kan tunanin yarinyar.
Sai yanzu ne yake hasko kyawunta da yawan iliminta sosai. Abubuwa suka dinga dawo masa a ransa game da ita da shi. Ko shakka babu ya yafe mata laifinta gare sa. Ganin ba zai dawo kansu ba ya sa Bariratul Azzam ta yi gyaran murya. Sai a lokacin ya dube ta cikin sauri ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa. Kar dai a ce kin aiwatar. Me ya same ki? Na san ba za ta iya miki wannan illar ba, domin ba ta cikin hayyacinta sosai yau. Tabbas ta yarda da maganar Ruƙayyatul Zayyanul Marash. Yanzu ba shakka ya Malam ya fara son Bilkisu. Lalle kam akwai mummunan tashin hankali a nan gaba, ko ma a ce ya zo, domin ta san yadda Gimbiya Suwaibatul Zabbar ke ƙaunarsa, ba za ta taɓa lamunta ya so wata aljana ba ma balle wata tsiya Bilkisu da ba ta fito daga jinsin mutane ba. Cikin ladabi ta bayar masa yadda suka yi arba da aljana Ruƙayyatul Zayyanul Marash, har ta fatattake su ta ɗauke Bilkisu ta koma ita. Wani uban ihu yayi ya ce, na rantse da Allah idan wani abu ya sami yarinyar nan sai na wargaza masarautarsu, na kamo ta na maida ita baiwa a gare ni. Sai kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Kasancewar bata san Bilkisu ta samu kanta da tunanin abin da ke faruwa ya sa ta shirya irin walimar a wani daji. Ta sa komai kamar yadda aka yi a makaranta, hatta yadda suka yi da Malam Aminu sai da ya faru da Bilkisu tare da wani aljani. Don haka Bilkisu ke ta sauri a tashi taron ta ga Ibna don ta ga ya shiga ɓacin rai daga ganin Malam Aminu na mata magana. Sai dai ta neme sa ta rasa, dole ta haƙura. Labari ya iske Inna Huraira yadda aka yi komai. Sosai ta ji daɗi, sai dai zuwa yanzu ba ta iya ko motsa bakinta. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi.